Wallahi tallahi babana mai gadi ne, Malam Garba. Wallahi tallahi bi dan bijilanti ne ko Dauda.
Wallahi babansa dan bijilanci ne.
Da ka cika kanin shedan Dahir. A ba da kai nake ba. Haka nace ya cika kanin shedan wallahi tunda ya jawo cikin wannan musibar Allah ga mu gare ka kafin da mu.
Ku yi musu duk abin da za ku yi musu.
Ai wannan a zaune take ai.
Alhaji dan ya Rasulullahi wa ya Allah la ilaha illallah wa la rasulillah.
Ki yanzu kin rantsi lalle sai kin yi faɗa da gayan nan?
To ban da abin Bilkisu, na taɓa ce miki zan yi abu na mai da shi wasa.
Da Allah in naje wajenta, kana ganin ta aminta da neman fara doguwar hira lissafin nan.
Hiruɗa hiruɗa.
Eh wala.
Nasara.
A dole a kalle ni, a dole ku dube.
Waccan yarinyar daga gani ta kamu, bari in jefa mata ƙugiyata ta kama ta.
Amma ranka ya daɗe, wani irin aiki kake yi ne da har kake yin taimako irin wannan?
Yanzu ke kina nufin baki san wannan fuskar ba? Ina ji baki fitowa zaɓe ne.
Dan gwamna, dan gwamna.
Idan ka ce zaɓe, kana nufin kai ɗan siyasa ne?
Idona ne ko gizo yake mu? Wallahi naira miliyan 3 reras.
Miliyan 3?
Wallahi tashi.
Woho!
Didi boy.
Wannan kuɗi miliyan 3 suna nan ko ba sa nan?
A'a baba, babu abin da ya same su, suna nan.
To ina so maza ki dawo. Akwai mai harkar cire kuɗi, yaron nan Ashiru na cikin anguwa. Zai cire mun 400,000. Ina so a sai siminti a gyara fuskar gidan nan, har fenti ma in ya kama zan yi wa gidan.
Zan tura ma 20,000. Ka je police station kai belin yan gidanmu.
Dama ba belin su batun jiya?
To wa zai je yayi belin su? Ni ne daman mai zuwa na yi belin su. Kuma kafi kowa sani in na je wajen ina zuwa 'yan sandan nan za su kama ni.
Su wane ne 'yan uwanka da aka kama?
Waɗannan dattijan.
Su ne ɗan gidan wannan yaron ɗan damfarar da muka je muka kamo jiya?
Eh, shi.
Kai.
Eh? A wallahi ba wata alaƙa tsakanina da shi, ne alaƙa ta da shi. Kawai dai aiki ne na lada fa.
Larai, ina kika tsaya?